Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhaji Murtala, wace gaba ce ta fi hatsari a rayuwar ɗan adam?
Da rayuwar ɗan adam?
Eh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yan uwa, barkanku da shan ruwa. Da Allah wannan bidiyo da zamu yi na ilmantarwa, da Allah a yada shi, a yi sharing da Allah. Wato Alhaji, gaba ne guda huɗu. Gaba guda huɗu ita tafi hatsari ga rayuwar dukkan ɗan adam. Gaba na farko, lokacin da ɗa namiji ko kuma ya mace ta riski kanta gaba na balaga kenan. Daga kan shekara 16 zuwa kan shekara 27, ko in ce a shiga 30. Wannan gaban ita ce gaba na farko da ta fi hatsari ga rayuwar dukkan ɗan adam. A daidai wannan gaban ɗan adam yake gina kansa akan tarbiyyar da yake so ya rayu akai har ya tsufa. Idan ɗan adam ya gina kansa a daidai wannan gabar wajen tarbiyya da san addini da san al'umma, to haka zai tafi. Idan kuma ya gina kansa wajen zalunci da bin mata, shi ma haka zai tafi. Gaba na farko kenan.
Allah shi.
Gaba na biyu kuma shine gaba daga shekara 30. Idan Allah ya ba mutum wadata, gabar wadata, arziki kenan. A daidai wannan gaba ta biyu na ita ma tana da hatsari, saboda me? Yana wahala kaga Allah ya ɗau dukiya da ɗaukaka ya ba mutum mai ƙaramin shekaru, ba ku ga yana walakanta mutane ba, ku ga yana cin zalin mutane ba. To a daidai wannan gaban idan mutum ya kuskure bai tsaya ya yi tanaji, ya yi kyakkyawan ɗabi'a da zamantakewa da mutane da kuma dukiyar da Allah ya ba shi yake gudanar da ita ta yadda ta dace ba, gaba ne mai hatsari. Sannan kuma sai gaba na uku shine gaba wajen neman abokiyar zama. Idan ka sake kai kuskure ka nemi wrong partner, ko kuma kika sake kika yi kuskure kika auri mijin da bai dace da ke ba, shi ma gaba ne mai hatsari. Saboda me? Namiji, rashin samun mace nagari takan iya lalata rayuwar ɗa namiji tun daga wannan shekarar balagar nasa har zuwa lokacin da ya aure ta, har zuwa lokacin mutuwar sa ya ci gaba da zama da ita. Haka zalika ita ma mace in bata yi sa'an auren namiji nagari mai addini ba a wannan gaban, shi ma gaba ne mai hatsari. To ga tsarabar, ga bakin zaren, shine gaba na huɗu. Ku riƙe wannan, ku riƙe wannan gaba na huɗu, ita tafi kowace hatsari a ciki. Wannan gaban shine mutumin da ya rayu da iyayensa guda biyu, ƙarfinsu ya ƙare, tsufa ya riske su. To daidai wannan gaban za ka iya gini ne ka kai tun daga block, tun daga foundation har zuwa lintel. Idan kai kuskure a daidai wannan ƙarshe inda za ka sa kwano, ginin zai rushe. Menene nake nufi shine idan ka wuce gaban samartaka ka tsallake, ka wuce gabar dukiya ka tsallake, ka wuce gabar zaɓen mace na gari ka tsallake, to gaba mafi hatsari shine kai gabar da ɗa namiji yake ko kuma mutum yake raye da iyayensa guda biyu. Ta fi hatsari saboda mai su iyaye idan shekaru ya kama su suna dawa kamar ƙananan 'ya'ya ne. Kamar yadda suka rene ka, suka tarbe ka, suka tausaya maka, suka ɗau ƙuruciyanka da komai, to su ma za su dawo kaman ka. To a daidai wannan gaban in baka yi a hankali ba za ka rusa rayuwanka. Yan uwa, ku kula da wannan gaba na hudun nan. Duk mutumin da yake da iyaye guda biyu a raye, to yana da cikin gaba na hudun nan mai mummunan hatsari. Slightly santsi zai ɗibe ka ka ɓata rayuwanka, slightly kuma za ka rabauta. Dan Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani da yace adi'ullah wa adi'ur rasulu, sai yace wa birrul walidaini ihsana. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yake cewa ridallahu man yarda walidayhi wa saqtallahi man saqtal walidayhi. Alama Allah ya yarda da mutum, iyayensa su ce sun yarda da shi. Alama kuma Allah yana fushi da mutum, iyayensa ce sun yi fushi da mutum. Sannan kuma ku sani cewa wannan bidiyon da muke ba muna yi neman ƙaura suna ko kuma ɗaukaka ba ne, muna yi ne mu isar da saƙon Allah. Dan Allah, dan Annabi, duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadaya da zai ma kan wannan bidiyon ya share. Dan Allah ku share nan soyayya Annabi Muhammadu. Allah ka sa mun faɗi daidai, inda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Masoyinku marital counselor tare da ubangidansa Alhaji Bukar na gari kowa. Na gode.